Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 22 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Amurka ta ce alaƙar soji da ke tsakaninta da Nijar abu ne da ke wato da dukkanin ɓangarorin ke cin gajiyarsa. Gambia ta kama hanyar zama ƙasa ta farko da za ta janye dokar haramta yi wa mata shayi. Hakanan za ku ji cewar shugaba Joe Biden na Amurka ya gargaɗi Firaministan Isra'ila game da kai hare-hare ta ƙasa Arafa, inda ya ce hakan kuskure ne. Ƙasar Amurka ta fara nazari game da inda za ta jibge dakarunta da kuma kayan aikinsu bayan da mahukuntan sojin jamhuriyar Nijar suka sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar dai ya zo wa Amurka tamkar da bazata, saboda ƙoƙarin da ta yi ta yi na ganin cewa sojojinta sun ci gaba da kasancewa a ƙasar da ke yankin Sahel tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi. Ko da yake masana ba su yi mamakin matakin kawo ƙarshen yarjejeniyar ta sama da shekaru 12 ba, wanda ta baiwa Washington damar kafa babban sansanin sojin sama a garin Agadas. Duba da cewa yanzu hankalin ƙasar ya karkata ne wajen alaka da Rasha. Kawo yanzu akwai sojojin Amurka sama da 700 cikin dubbai da ta jibge, da jiragen saman yaƙi da masu saukar angulu, da kuma uwa uba kuraman jiragen leken asiri a sansanin da shine na biyu kacal da Amurka ke da shi a Afirka, baya ga wanda ke ƙasar Jabuti. Wata majiyar sojin Faransa ta tabbatar da abin da ka iya zama zaɓi na gaba ga ƙasar Amurka, wato haɗakar amfani da sansanin sojin Faransa da yanzu haka ke N'Djamena na ƙasar Chadi, mai makwabtaka da Nijar da kuma ƙasar ta Libya.
To a wani labarin kuwa, Amurka ta bayyana alaƙar soji da ke tsakaninta da Nijar a matsayin wacce ke amfanar juna, inda ta ce tana jiran ƙarin haske kan sanarwar yanke alaƙar soji da Nijar ɗin ta yi. Amurka dai da ke da wani babban sansanin jiragen sama masu wato marasa matuƙa a Nijar. A ranar Asabar da ta gabata ce dai sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suka sanar da kawo ƙarshen alaƙar soji da ke tsakaninsu, tare da bayyana cewar sojojin na Amurka da suka haura sama da 1,000 na zaune ne a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. To sai dai a sanarwar da kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ya fitar, ta ce suna nan suna jiran ƙarin haske daga hukumomin sojin na Nijar kan matakin da suka bayyana. Sakamakon kisan wasu jami'an soji 16 da aka yi a yankin Okwama da ke jihar Delta a makon da ya gabata, jami'an sojin Najeriya sun kai hari garin Ogmomoturu da ke kudancin ƙaramar hukumar Ijo a jihar Bayelsa, inda suka ƙona gidaje da kuma zargin kashe wasu mutane 11. Rahotanni sun nuna cewar sojojin sun isa garin ne a jiragen ruwa biyar tare da kai hari kan wasu gidaje da ake zargin jagoran 'yan ta'addan yankin da ke da hannu wajen kashe sojojin a jihar Delta na ɓoye a wajen. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne wasu matasa suka kashe sojojin Najeriya 16 da ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin, a lokacin da aka kira su don shiga tsakanin rikicin da ake yi tsakanin wasu al'ummomin garuruwa biyu. Aƙalla mutane 87 ne aka sake sacewa a yankin ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna, baya ga wasu ɗalibai 'yan makaranta sama da 200 da aka yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Chikun duk dai a jihar. Shin ko me yasa 'yan bindigan ke satan ɗalibai wato mutane a wannan lokaci, daidai lokacin da sojojin ƙasar suka ƙara matsa lamba wajen kai hare-hare a kansu? Ga abin da Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro, ke cewa.
Wannan 'yar manuniya ce take ƙara nuna irin ƙoƙari da ƙwazo da jajircewa da yin jan ido da ta maza da jami'an tsaron Najeriya suke, musamman sojoji, wajen ganin cewar sun kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda wanda ba dare ba rana suka addabi jama'a, wanda dama kamar yadda na sha faɗa cewar in an yi da gaske za a iya kaiwa ga gaci. Kuma wannan sabon salo da suka ɗauka na cewar su ci gaba da ɗaukar mutane yin ɗauki ɗaiɗai a waɗansu garuruwa waɗanda suke kusa da manyan birane, sakamakon cewar jami'an sojin Najeriya sun addabe su a cikin dazukan da suke aiwatar da waɗannan ayyuka. Yar manuniya ce take ƙara nuna cewar kalamai da ake samu daga waɗansu marasa kishin ƙasa waɗanda suke maganar cewar a zo a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda, wannan soki burutsu ne kuma ba zai kai Najeriya tudun mun tsira ba.
Wannan yunkuri da ƙoƙari da sojojin Najeriya suke yi shine abin da ya kamata gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ƙara mai da hankali a kai, ta ƙara musu goyon baya da haɗin kai da ƙara tallafa musu domin ganin cewar an yi abin da za a fitar da daga rogo.
Dr. Yahuza Getso kenan. To ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i da kuma na ma'aikatan jami'o'i a Najeriya sun tsunduma yajin aiki sakamakon abin da suka bayyana a matsayin rashin adalci da kuma bambancin da ake samu wajen biyan bashin albashin da suke bin gwamnati. Shugaban ƙungiyar Muhammad Ibrahim ne ya sanar da fara yajin aikin nasu a jiya Litinin, inda ya ce sun ɗauki matakin hakan ne ganin yadda gwamnati ta yi burus da bukatunsu, duk kuwa da bata wa'adin mako guda da suka yi kafin fara yajin aikin nasu. Hukumar kula da dabbobi ta duniya ta ce an samu ɓullar cutar mura tsuntsaye a wata gona da ke Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso. A cikin wani rahoto da hukumar da ke birnin Paris ta fitar, ta ce cutar ta mura tsuntsaye ta kashe tsuntsaye 441. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙudurin dokar janye haramta yi wa mata shaye ya tsallake zuwa mataki na gaba a Majalisar Dokokin Gambia a jiya Litinin, bayan da mafi rinjayen 'yan majalisar suka kaɗa ƙuri'ar tabbatar da hakan. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Ƙudirin soke wannan doka da ta fara aiki tun a shekarar 2015 ya raba kan al'ummar wannan ƙaramar ƙasa da ke yankin yammacin nahiyar Afirka tsawon watanni, kuma ɗaruruwar mutane ne suka taru a wajen wannan majalisar don nuna adawa da shi. Sai dai ya tabbata cewa masu neman maido da wannan al'ada ta yi wa mata shaye sun fi rinjaye idan aka kwatanta da waɗanda suke so a ci gaba da haramta ta, duba da cewa a ƙuri'ar da aka kada a majalisar dokokin mutane 42 sun goyi bayan ƙudurin janye haramcin, a yayin da huɗu suka zaɓi akasi. A yayin muhawara kan ƙudurin dokar, Almame Gibba, ɗan majalisar da ya gabatar da ƙudurin, ya ce makasudin matakin da ya ɗauka shine kare addini da al'adun al'ummarsa, yana mai cewa haramta yi wa mata kaciya take hakkin al'umma na gudanar da addini da al'adunsu ne. Da wannan nasara za a mika kudirin ga wani kwamitin majalisar don nazari a kansa na tsawon watanni 3 kafin ya dawo don karatu na uku. Wannan batu bai yi wa masu kare hakkin mata daɗi ba, duba da yadda suke ganin cewa zai buɗe kofofin dawo da wasu al'adu mara armashi da suka hada da aurar da yara ƙanana.
Morocco ta sanar da girbe tabar wiwi tan 292 bayan da ƙasar ta arewacin Afirka ta halasta noman tabar karo na farko a shekarar 2023, wanda bayanai ke cewar ƙasar na son amfani da tabar ne don samar da magunguna da kuma amfanin masana'antu.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bayan da ƙasashen da ke kawance da Rasha suka taya shugaba Vladimir Putin murnar lashe zaɓen da aka yi a ƙarshen mako, su kuwa shugabannin ƙasashen yammacin Turai sun yi tir da zaɓen, inda suka bayyana ƙuri'ar a matsayin wadda wato bata inganta ba. To kowane irin tasiri nasarar ta Putin zai yi a yaƙin Ukraine? Ga Dr. Abubakar Salihu, mai sharhi kan harkokin siyasar duniya daga Najeriya.
Tasirin da wannan cin zaɓen Putin zai yi wannan yaƙi da ake yi da Ukraine shine a yanzu dai hankalinsa ya kwanta, watan shi shugaba Vladimir Putin kenan zai faɗaɗa yaƙin nan ne, inda sanza tun da yanzu ya fahimci al'umma na tare da shi, yanzu zai shirya ƙawance da sauran ƙasashe ya ƙara faɗaɗa yaƙin nan. Saboda idan ka lura ma yanzu haka masu kira suna congratulating ɗinsa a kamar su North Korea, a China, India, kamar Iran. In fact, 'yan tawayen Houthis ma sun kira shi, sun yi congratulating ɗinsa, kuma sun nuna za su yi aiki tare da shi, ba don komai ba don a karya Ukraine kuma su karya America da manufarsu. Wannan shine wani tasiri da cin wannan election ɗin zai yi.
Dr. Abubakar Salihu kenan. Shugaban Amurka Joe Biden ya gargaɗi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu game da kai hare-hare ta ƙasar Rafa, inda ya shaida masa cewar yin hakan kuskure ne. A wata ganawa da shugabannin suka yi ta farko ta wayar tarho a wata guda, Biden ya buƙaci Netanyahu ya tura da tawaga Amurka don yi masa bayani game da shirin da suke da shi na kai hare-hare Rafa.
To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.